Ya za su kasance? Baka sani ba, kana cikin kabari. To wasu a cikinmu 'yan cikinmu ne, suna son rayuwar nan amma ba sun tafi. Suna son 'ya'yansu amma ba sun tafi, saboda ba yanda suka iya, sun tafi. Wasu nema suke yi, sai sun kawo su bayar a gida a ci. Wasu akwai, wasu ƙutu yaumin ne, to sun tafi. Neman fa ya tsaya, neman ya tsaya. Yanzu da abinci da magani da kayan yaran da oman da kaza, komai ya tsaya. Wacce kawai ‘yan uwan kawai waɗansu kallonsu suke yi. A lokacin ina yin karatu a nan da mata, da an shigo sai a ta kawo takardu, malam gamu, malam gamu, mai gidan fa ya tafi. To me dalilin tsayawa ta a nan, ‘yan uwa? Magana ta gaskiya, kwamitin marayu fa kusan a ce zero. Ba fa komai a ciki. To ai bai da yawa. Yanzu kamar yanzu a ce bara da na nemi ƙididdiga, sai aka ce an rabawa gida ya kai kusan gida 120 abinda aka samu a bara. An ba wa mutane kusan 600. To waɗansu fa sun ƙaru, wasu sun ƙaru. So da haka muna fata yanzu a cikinmu nan, ƙa'idar da na ce zan faɗa shine maganar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da yake cewa wallahu fi aunil abdi, Allah yana cikin taimakon bayi, ko Allah yana cikin taimakon bawa matuƙar bawan yana taimakon ɗan uwansa. Ina fata an fahimta. Da haka muna kira da yanzu kar ka tafi asusun marayu bayar da shi, ɗan sa abin da kake da shi. In baka gama zakka ba, kada ka manta ka ɗauko ka kawo. In wanda za ka bayar yanzu da ka ji, gobe ka taho da shi. Amma a yanzu yana da kyau, ya kamata kowa ya cire wani abu da Allah Maɗaukakin Sarki ya sa zai bayar ya kawo yanzu mu fara. Asusun marayu babu nauyi sosai, ba nauyi sosai, kuma mu ne za mu tallafi 'yan uwanmu, ba wanda zai mana. Muna roƙon Allah, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Malam, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya nauyayi mizaninmu gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.